Misali, abin da suke nan guda biyun nan kan goya sun fita, babu sauransu. To, ta wannan hanyar in ka gama kawai sai ka zo shi ma ka exit. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku ƙara ma memorin wayar ku girma sabuwar hanya, wayar ta ƙara sauri fiye da yadda kake amfani da ita a baya. To amma kafin in nuna muku yadda za ku yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu baka amsa. Yawwa, kamar yadda na gaya muku, wata sabuwar hanya ce wadda za ka ƙara ma memorin wayanka girma. Ma'ana wayar za ta ƙara sauri bayan memorin wayanka a kowane lokaci za ka ga cewa idan ka duba za ka ga storage ɗin yana baya nuna maka wannan error ɗin. Abin da za ka yi da farko shine, za ka zo ka shiga cikin Play Store ne, za ka yi amfani da wani application. Saboda kun san cewa idan kana amfani da yawa akwai wasu abubuwa da musamman idan kana browsing, idan wasu application suna running a background, za ka ga cewa wayarka ba ta sauri, tana maƙalewa, tana yin wasu alamu dai wanda cewa ba su da ma'ana, ka rasa gane kanta. To alhalin kuma akwai application da yake na ɓoye, wasu application suna ɗaukan bayanan sirri naka. To abin da za ka yi shine, shi wannan application yadda zan nuna muku zai ɓoye duk wani bayani naka, bayanan duk wani application mai ɗaukan maka bayanan sirri zai dakatar da shi. Kaga ba ka da matsala kenan. Sannan duk wani abu mai tafiya a background shi ma zai dakatar da shi. Ta wannan ɓangaren ma ba ka da matsala. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku yadda za a yi. Muna nuna muku wannan abu ne domin ilimi, idan ka sani to wani bai sani ba. To abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin Play Store. Misali, za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store, daga nan sama wajen searching, abin da za ka zo ka rubuta, sai ka zo ka rubuta, za ka zo ka rubuta force, sai ka ce stop, za ka ce stop, sai ka ce apps no root. A gane, sai ka danna searching. Idan ka danna searching zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya kawo ka wannan fuskar kamar haka, ga su nan kala kala application ɗin. To amma ni wanda za mu yi amfani da shi shine wannan. Kun gan shi? To wannan za mu yi amfani da shi. Zan ajiye maka link ɗin shi a description, ko da ka shigo ka gan su ka rasa wanda na yi amfani da shi, domin shi na amfani da shi na gwada. Zan ajiye maka link ɗin, ka duba description za ka gan shi insha Allahu. Sai ka biyo ta description ɗin, sai ka zo ka ɗauki application ɗin kai tsaye. Abin da za ka yi ba nauyi gare shi ba, sai ka zo ka danna a kan shi kamar haka. Idan ka danna a kan shi, gashi nan ya shiga. To ka gani duka duka MB nawa ne? Ba shi da nauyi. Saboda haka sai ka danna install. Idan ka danna install, ka gani yanzun nan zai gama installing, ba nauyi gare shi ba. Ƙaramin abu ne wanda cewa ko ba komai ba zai cika ma komai a waya ba, kuma aiki yana da aiki mai matuƙar amfani. In ya gama installing, sai ka zo ka danna open. Misali, idan ka danna open zai kawo maka fuskar application ɗin kamar haka. To ka gani da yake babu wasu application da yawa kan wayan, iyaka waɗanda suke kan wayan kenan, shine nuna musu. To za ka iya cirewa, ka danna ka hana shi cire wani daga ciki. Misali kamar haka, kaga idan ka danna, kaga na dakatar da wannan, na cire shi haka. To abin da za ka yi na gaba kawai sai ka zo ka danna boost, gashi nan daga ƙasa nan gurin. Idan ka danna, sai ka danna shi haka, zai requesting, zai shiga accessibility, sai ka zo ka buɗe application ɗin, ka gan shi nan. To Ya danganta ga kalar wayarka. Wata wayar zai fito maka ta haka, wani wayan dai in dai ya fito maka, sai ka nemi sunan application ɗin ne za ka zo ka duba. Abin da za ka yi, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. To, ga wuri nan da ya bada permission, sai ka danna, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, gashi nan zai tambaye ka, zai da wannan dama ne in ka karanta kana iyawa, sai ka zo nan gurin ma sai ka ce mashi allow. Ka gani, yanzu ya fara aiki. Duk wani application da ke kan zai dakatar da su. Ka ga yanzu duka ya cire su. Misali, abin da suke nan guda biyun nan kan goya sun fita, babu sauransu. To, ta wannan hanyar in ka gama, kawai sai ka zo shi ma ka exiting ɗin shi, ka ajiye shi, kamar ka mai da shi, kawai sai ka fita. Za ka zo ka fita ka wannan. To, wannan hanyar za ka bi ka wayarka za ta ƙara sauri, ta ƙara gudu, ta ƙara duk wani abun da baka tunani. Sai ka gwada za ka ga amfaninsa. Idan kada ka manta da Allah, idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like, sannan kai mana share da Allah a social media domin wasu ma su amfana gare shi. Idan kana da ƙarin bayani ko wani tambaya ko kun ga wani abun da ba daidai ba, to ku yi mana comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Haka zalika, idan ka manta baka mana subscribe ba kuma, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai bada dama da na ɗora bidiyo a sanar da kai. Na gode.